الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Yanzu dare ne na Alhamis, 22 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1439, daidai da 6 ga watan Jun shekara ta 2018. Wannan shine kisan na 100 daga cikin jerin giyan kasusuwan karatun littafin Kun Salafiyan Alal Jadda, wallafan Abdulsalam bin Salim As-Suhaimi, Allah madaukakin sarki mai sakayya da alkhairi. A jiya, idan yan uwa ba su manta ba, mun kwana inda mala yake cewa wa fil fa'ilil wahid, idan ya zama mutumin da ma'arufi da munkari suka taru mai mutum ɗaya ne, an gane, akwai mutum ɗayan da shi kaɗai gayya ne, hana shi munkarin ko umartan shi da yin ma'arufi zai haifar da matsala, an gane. To a irin wannan yanayin ana tsayawa ne a nazarci yadda al'amarin yake. Idan aka ga hana shi munkarin nan zai watsi da ma'arufi da yawa, ko umurtan shi da yin ma'arufi zai haifar da munkarai masu ɗimbin yawa, to kamar abin da malai bayan ne a baya, to sai a rabu da shi, an gane. Misali, jam'iyyar APC ta ce yanzu ta yanke shawara cewa shugaba Buhari ba zai takara cikinta ba. Yanzu wannan abin da suka yi munkari ne, an gano wannan. Wannan munkarin da suka yi ya tabbatar da ba za su ci zaɓe ba, an gane, kuma suna sha'awar su ci zaɓe. To duk abin da yake masu na ta da kulli a cewansu na ƙoƙarin binciken abubuwan da suka yi wanda ba daidai ba, sai su yi sai su haƙura da shi, an gane, domin ma'arufin can ne ci gaba mulki a hannunsu, amma kuma yana gasa masu gyaɗa a hannu. Jama'a, kun gano wannan misalin? Ina gaya muku, hatta waɗanda suke cikin gwamnatin har yanzu zaman ɗarɗar suke yi, don ba wanda ya san abin da zai faru gobe, an gane. Shi ne abin da Bahaushe ke cewa gaba kura baya su yake. To dole kawai ka haƙura da yanayin yadda abin ya zo. Inda suna da haƙuri, saura shekaran shi nawa? Dududu saura shekara 5 ne. To amma cikin shekara 5 ɗin nan komi zai iya faruwa. Wannan na kawo muku misalin nan ne don ku gane me ake nufi wa fil fa'ilul wahid. Shi ɗaya ne, to amma ya zama ƙadangaren bakin tulu. A kar shi a kar tulun, a bar shi ya gyara ruwa. Kun gane wannan da kyau ko? Allah ya sa mu dace. To sai mala ya ce wa ta'ifa alwahida yi Umaru bi ma'arufiha. Mala ya ce amma in ya zama gayyan mutane ne, kun gane, suka cure akan wani abu ƙwaya ɗaya, wannan za a umarce su da yin abu mai kyau, wa yanha an munkariha, sai a hana su munkarin da suke yi, an gane. Ina kan ɗauko muku misali ne so da dama na abin da ya shafi gudanar da rayuwa, domin a harkan gudanar da salafiyanci a manhajiyance ba a son jama'a su rabu. To ko wanda bai iya wannan tsarin ba, to ba zai iya manajin al'umma ba, an gane. Yanzu misali, A tafiyance da ake a siyasance a Najeriya, akwai wasu mutane da ake ce musu NPDP, ma'ana New PDP, wanda suka ɓallo daga tsohuwar tafiya na baya, suka mara aka yi maja da su har aka yi cin nasara. Kun gano wannan? To yanzu waɗannan ɗa'ifa ne, ba shaksun wahid ba ne. To za a kalli bukatun da suka zo da shi, to sai a yi umarni da abin da yake ma'aruf ne. Sai a kalli sharrin da ke tare da su, wannan kuma sai a ƙyale su. An gane wannan? Cewa suna da sharri a zubar da su duka ko, sai ya farma tafiyan da matsala. Jawo su duka a ce a yi gumko, to shi kuma zai haifar makasan da matsala. Jama'a, kuna ganewa? To a nan 50-50 za a yi, ko kwakura da kaza, mu koma kwakura da kaza. Sau da yin sun zama ɗa'ifa. Fada da ɗa'ifa irin wannan yanayin ba abu ne mai sauƙi da sassauci ba. Kana ganin ayi kaza ko, wannan ayi kazan zai iya haifar maka da matsala, matsala ba ɗan ƙarami ba. An gane wannan? Allah maɗaukin sarki ya kiyaye. Sau da wata ƙasa ce da aka samu ci gaba ko, talakawanta a waye suke, ba talakawa ne mayin wata ba ko, sai a ce ku je duk abin da za ku yi ku yi. Ba talake zai yi dai yanzu yanzu nan a bashi ɗan abin da bai ta kara ya karya ba, nan da minti 30 a kashe uban shi. An gano wannan? Ka san abin da ya sa na faɗi wannan? Bai da tunani da hangen nesan da zai gano akwai fa illan da ke biye mashi. Shi me yake kallo yanzu? Dole sai an kai keta an nuna mai ga abin da ya kamata. An gane? Yanzu misali, zaɓe da aka ce za a yi a jihar Kaduna, ai har yanzu a ƙaramar hukumar Ƙaura zaɓe bai yiwu ba da wasu ɓangarori. Kun san dalili? Eh, saboda ciwon da aka yi za a yi zaɓe na gaskiya, a ba kowa abin da ya zaɓa. Shi fa ya da wannan abun. Har yau talaka ko akwai daman da ba a bashi. Akwai. Saboda shi talaka yadda ka san maraya ne da uban shi ya mutu. Dukiyan nan fa tashi ce, tashi ce, ba ta wani ba ne, mallakan shi ne Allah ya bashi. Amma kuma sai Allah ya tsaye da wani ya ce kar ka bashi hatta iza balagun nikaha, har sai ya girma ya kai munzilin aure, shi ma kar a bashi. Har me? Anastum minhum rushudan, sai kun natsu cewa ya shiryu, to sannan a bashi. Amma har yau talaka kanshi na rawa. A irin wannan yanayin niyya ya kamata a yi masu dukansu, a masa abin da ya kamata. Amma in ba ku gane wannan abin a bisa yadda ake yin shi a haka ba ko, za ku shiga matsala. Saboda su ne za su komo suna Allah ya san musu ba daidai ba, saboda ka ba shi dama a lokacin da daman bai kamata ka ba shi ba. Yanzu wannan marayan mai wannan kuɗin, kana ba shi kuɗin zai je ya kashe, yana girma kuma zai ce Allah ya kai ne kai saka ce lalata dukiyan shi, kuma dole jama'a za su kalle ka a haka. An gano wannan? Amma yanzu misali a ce an je yin zaɓe, wai wasu 'yan tawaye cikin 'yan iskan gari sun zo sun ce sai an nuna musu jami'an zaɓe, in ba haka ba za a yi ba. Kuma jihar da ke da gwamnati da jami'an tsaro, kuma kawai 'yan iskan unguwa sun hana yi, kuma an hannu. A irin wannan yanayin ko ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Dole ne sai da tsari wanda yake lafiyayye. Haƙƙinsu ne, amma sai a ce an fasa haƙƙin. Dan da ne gwamnan jihar Kaduna ko din da ba a yi zaɓen nan ba ko kanto ba zan sa masa har sai an gama tenuwar. Ba zan ƙara maimaita zaɓe ba. Sau da za a zan sa jami'an tsaro su ce akwai matsala, sai mu sa masu ɗan ƙwarya-ƙwaryen state of emergency. Shi kenan kawai in dinga tura wanda nake so. Ba ɗaya ba ne. Akwai abubuwa da daman gaske in baka san yadda ake gudanar da tsarin gudanar da abu ba ko, za ka ce zalunci ne, kuma wallah ba zalunci ba ne. Yanzu mutum da kuɗin sai Qur'ani ya ce farzuquhum minhu, ko riƙa ɗan tsakuran wani abu ana ɗan ba su pocket money, kuma kuɗin su ne.
Waksuhum, in lokacin sallah yayi ai masa kayan sallah. Wa qulu lahum qawlan ma'rufan, a riƙa cewa ku yi haƙuri, in kun girma za a baku. Shikenan, kuma kuɗin su ne, ko ba za a ba su sarrafi da shi. Akwai mutumin da baka ba shi wannan damar, kawai za ka yi mai ninya ne, ko yaƙi ko ya so. To ina gaya muku, duk 'yan Najeriya a wannan ajin suke. Shi yasa waɗancan gwamnatocin aka zauna lafiya a ganin talakan Najeriya, amma ana zaune ne lafai-lafai, so da ba a bar shi yana da cikakken iko da 'yanci ba. Da karen da ka bar shi yana cikakken iko da 'yanci, bai san an ba shi ne don ya zama daidai da sauran mutanen duniya ba. Madadin ya amfani da wannan inda ya kamata, shirme zai. An gano wannan da kyau ko? Shirme zai. Yanzu akwai ɗan majalisar da ya fito yana bugun ƙirji cewa za su tsige shugaban ƙasa. Yau da talakawan yankin sun sa abin da suke ko, cikin dare ya kamata kawai su fitar da tsari, kawai gobe za a fara shirin shi tsige shi. Maganar tsige shugaban ƙasa mu ba ma shi muke ba, kiranye za mu maka, za ka da gida mu za ka yi mu iskanci abin da muka tura kai kenan. Amma da yake talakan bai san yancin shi ba, bai san me yake yi ba. To yanzu wanda bai san wannan abun ba, har wani common ɗan majalisar wakilai, abin da ka ba da lokacinka ka ɓata shekaru kana son ka samu, ka samu, yanzu yana maka rashin kunya kai. A wannan abun ba daidai ba ne. An gano wannan da kyau ku? To ina gaya muku wannan ne idan yanayin ya zama ta'ifa ne. Sai mala ya ce wa yuhmadu majuma mahamudaha, abin da suka yi mai kyau sai a zo a yaba musu. Wa yuzammu mazmumiha, abin da suka yi na banza kuma a yi Allah wadarai. Haka ake tafi da mutane. Baka kullum mutum ka ce wai dukkanin shi sharri ne, kuma baka ce dukkanin shi alheri ne. In kai irin wannan kullewan ku, to sai kai nadama. An gansu da munkari, an gansu da ma'arufi. An gano wannan su ne khalatu amalun salihun wa akharu sayyi'a. To inda suke kyakkyawa sai a yaba, inda suke mummuna kuma ci Allah wadai. To a irin wannan yanayin jira ake a samar da yanayin da idan an kai ga gaci za a yi me, za a kawar da su. An gane? Yanzu alal misali, hayaniyan da ake a majalisu ko duk sakaci ne na shugaban ƙasa ya bari wannan abin yake faruwa. Duk da makircin Obasanjo ba abin da bai gaya mashi ba, ba a wasa da majalisa. Lokacin da aka sa shugabancin da shi baya so, sai aka samu wasu 'yan majalisu sun fanɗare. To a daidai wannan lokacin ya kamata ya sa ta ƙarƙashin ƙasa yaran shi su jawo waɗannan. Kun gano wannan? Madadin yanzu a ce shugaban ƙasa ko fadan gwamnati tana rigima da majalisa kai tsaye, yanzu a ce 'yan majalisa ƙungiya kaza suna faɗa da wa shugabancin majalisa, sai ka bar su ta rikici, ka kuma ka ci gaba da abin da kake yi. Amma yanzu kai tsaye cin da suka sarara su gane yanzu kansu ya haɗu, yanzu da wa za su rigima da shi? Kajin da ya sai kuskure cin da shi ba zai kai Ghana must go ba, balantana a zauna lafiya. Kuma shi yanzu ba zai kai Ghana must go ba, waɗanda aka tashi da su kuma yana cewa sai an dawo da su. Inda ma za a dawo da su ne a zauna lafiya, yana cewa sai an ji an kai mutum gidan maza. To kaga wannan shine Bahaushe ya ce ga mari ga tsinke jaka. To wanne ne ba za a ji? To dole akwai abubuwan da sai fa an yi. Ya rantse da Allah, in ba a yi shi ba za a zauna lafiya ba. Amma kana faɗi ko sai mutane sai su ce kana goyon bayan wani ɓangare ne ko kana waye, cin da ba su san me ake ce mai ya tsarin da addini ya tsara waɗannan abubuwan ba, wala ba sani ba. Yanzu a zamanin annabi akwai wasu shegu da annabi yake ba su kuɗi. Aka ce dan me? Ya ce tsoron sharrunsu. Tsoron sharrunsu. Gane? To za ku zo ku ji wani matsiyaci yanzu yanzu nan da annabi ya ƙyale shi. To shine sai mala yake cewa bi haisu la yatadammanu al-amra bil ma'ruf fawat akthar minhu.
Ta yanda abin da za a yi na umarni da kyakkyawa zai iya haifar da farasa wani ma'arufi mai yawa. Sannan au husulan munkarin fauqahu, ko a samu wani munkari wanda ya fi wannan illa. An gano wannan da kyau ko? Wani ɗan siyasa muka yi magana da shi, yake cewa shi bai rena maki a siyasance. Ya ce gudumin da yake dukan giwa ko in kiyashi ya tunkaro shi, ba zai ce wannan kiyashi ba ne, bari ya sa mai kafa. Ya ce wannan gudumin zai sauke mashi. Aka ca kiyashin, ya ce to na san shirin da ya zo da shi ne. Kuma gaskiya ne, bai san shirin da ya zo da shi ba. An gane? Yanzu abin da 'yan majalisu suke cewa za a tsige shugaban ƙasa, bai kamata ya sassauta musu ba. Don yanzu yanzu nan ba ya sa ba sai su jika ma ƙasan aiki. Kana ganin ka ce haba wallahi ba su isa ba. Kai malam, ka rabu da mutanen nan. Gane? Sai dai tsige shugaban ƙasa ba kaman tsige masinja ba ne. Ɗaya kenan. Na biyu, sai an ɗauki wasu matakai da yawa. An gane? Akwai ababe da daman gaske wanda shi ma in ya soye masu to za su shiga tetayensu. Suna yin ƙura suka ce za su fara wani abu, sai a janye duk jami'an tsaron da ke jikinsu. Duk wanda ya ɗauko 'yan daba kuma 'yan sanda su tattara su. Malam, duk wanda aka janye jami'an tsaron rikicin shi ko, to a mai da shi yadda ka san ɗan daudu. An samu matsala. Allah ya ɗauke sarki ya sa mu dace. Kuma an kai wannan zai haifar da wani ma'aru munkari kuma wanda ya fi wannan. Dan 'yan adawansu a siyasance za su iya kai masa hari, ana nasara kansu, wa kashe su kuma kai. To dole abubuwan sai an arka bi ana kai ketawa. Wala yatadammanu nahya anil munkar fa husulu ma huwa ankaru minhu. Sai ka lura abin da zaka hana na munkarin ba zai haifar da wani munkari da ya fi wannan ba. Eh, dan yanzu misali tsige shugaba Buhari a Najeriya zai iya haifar da yaƙin basasa ba, zai iya kawo fitinan da ƙasar nan ba ta zauna lafiya ba. Ina gama gaskiya, ba fa ciyaman ba ne, kuma ba wani mutum ne wanda wai talakawa wai ba su san shi ba. Kama ce wai talaka ya juya ma Buhari baya, ina ganin kila uwarka ta tsine maka shekaran jiya. Kun gane? Har an gama juya ma tsinuwar ya fara aiki a kanka. Ina ga ma gaskiya, mutumin na har yanzu yana nan da farin jinin shi miliyan bisa, ba abin da ya saura, ba abin da ya rage. Talaka zai iya fitowa ya komi a kan shi. An gane? Ina buga muku misali da wannan ne saboda yanzu duk cocin da ka je a Najeriya wa'azi suke yi akan cewa 19 ba za su yi Buhari ba. Ina da su da yawa a wayana. Ba za su yi ba. Kuma ka san dalili? Kayan da suka riƙa samu zamanin Jonathan yanzu ko taro bai zuwa. Suna son wannan kayan ya ci gaba. Kuma Allah da sun daina ganin su kenan. Yasa duk wanda yake da wata jam'iyya haƙuri zai yi da mu, cin da harka yanzu ya koma an shigar da addini ciki, to ma mun shigar da namu, a ci gaba da karawa. Mala ya ce aufawati ma'arufin arjahu minhu, ko kuma za ka yi umarni da wani ma'arufi, to amma kuma za a rasa wani babban ma'arufi kuma. Mun gano wannan? Misali, mutum ne bai da lafiya, ya ce maka wallahi ban da lafiya. A matsayinka na uban shi ka ce dole sai ya ɗaukan maka rabin buhun shinkafa. Aka ce maka in ka bar, ya ci a'a, ai biyayyen uba ne, ni mahaifin shi ne, ɗa'a ne, Allah zai ba shi lada. Sai ya ɗauki buhun shinkafan nan, yana zuwa ƙofar gida sai ya turgude ya faɗi ya mutu. Kaga dai ma'arufi yayi, amma da ya bar shi yara ya ƙile mai wani ma'arufin da yake akbaru min haza. Kaga aikin banza, bai kamata ba. Kana auna abubuwa ka kalle su kafin ka yi su. Duk mutumin da son zuciyar shi ke kallo ke hukunci ko sai an samu matsala. Mutane ba sa fahimta ne. Akwai maganganun da wani lokaci za mu zo nan a majalisi in ɗauko su ina yi, da yawan ku ba ku gane me nake faɗi.
Akwai abubuwan da nake tauna tsakuwa, ba wai aya ta tsoro ba, in niƙe wasu ayoyi a tsakoyi da yawa wanda ba kwa fahimta. Dan ka bar wannan kana ganin to ai kaza, ɓannan da wannan abin zai haifar yana da yawa. An gano wannan da kyau ko? Ɓannan da zai haifar yana da yawa. To malam zai buga mana misali, ya ce wa min hazal bab. To akan wannan matsala ne iqrarun nabi li Abdullahi ibn Ubay ibn Salul. Annabi ya san abin da Abdullahi dan Ubay dan Salul yake, sai ya rabu da shi. Wa misalihi, da ire-iren shi, min a'immatin nifaqi, daga cikin jagororin munafinci, wal fujur, da fajirci. Ka san wani abin da yake yi, kana zai ƙyale shi, ka ci a ci gaba. Akwai ranar ƙin dillanci. Lima lahum min a'awan, saboda suna da wa, suna da mataimaka a tare da su. Wannan tiyorin shi muka yi amfani da shi lokacin 'yan wawa. An gane? Saboda a wannan lokacin suna da awan. In muka ci gaba da karawa kamar yadda wasu ke son a kara ko, ɓannan da zai biyo baya shine wurin ne za mu mai illa. An gane? To da muka fahimci ba za su iya da'awan ba, sai muka bar su da harkar neman kuɗin. Mu kuma in muka je muka yi ta rikici da su, mu ma duniya abin da za ta kalla gare mu shine me? Kuɗi muka je nema. Duk wanda kuma yake cewa yanzu haka za a bari, in ka bi shi ko kuɗin yake kallo. Sai ka ce a dama karatu ne kawo ka cikin tafiyan nan, eh to muna yi a wuri kaza, muna yi a wuri kaza, ka riƙa zuwa. Ba zai zo ba. Wancan harkan ce da ya ga wasu na ɗiban kuɗi suna ma iyayensu da 'yan uwansu da waye hidindimu, ana rayuwa faca-faca, shi so yake a sashi a ciki. Amma ba zai iya shiga ya samu wannan ba sai ya tunzuro ka, dan ya san kai stakeholder ne. Don kana da hankali sai ka ce a ci daɗi lafiya. Idan dai rayuwar nan, in dai mutuwa ce ta halattar maka yin wancan ɓanna, ai tana nan. An gane wannan da kyau ku? Ni daɗi na da gobe, wala saurin zuwa, saurin zuwa. Allah ya kiyaye. To mala ya ce saboda suna da awan, fa izalatu munkarihi, tunkaran munkarin da yake a ce za a kawar da shi, bi nau'in min iqabi, a kama shi a ce za a yi mai wata uquba, a'a, mustalzimatun izalatil ma'rufi aksar min zalika, to zai sa a rasa ma'arufi mai yawa. Mala ya ce yughdabu qaumahu wa hamiyatihim, duk mutanen shi da waɗanda ke mara masu baya za su fusata. Mun gane? Wa yafurun nasu idza sami'u anna Muhammadan yaqtulu ashabahu. Sannan jama'a za su gudu, za su guje ma addinin. Kun gane? Saboda za a ce na jikin shi ma yake kashewa, na jikin shi so yake kashewa. To duk mai hankali in ya ga na gida ma bai samu sauƙi ba, shi zai zo? Ba zai zo ba. To sai annabi shi ya zo ya kira jama'a ne don wannan ƙaramin matsiyacin ba zai rabu da shi. Yana kan munkari, ana komi da shi, ana yi kamar ma ba a san an ya sai a mai galala, ya ɗauka ba a san an gano abin da yake yi ba, sai ya ɗauka yana mai da mutane sakarkaru, sai ya tafi haka. Kana nan duk wata dama da yake da ita da zai iya illa bai sani ba, kawai sai ga ashe shi fanko ne. Aka yi kamata. To a cikin tsarin addini da gudanar da jama'a, jama'a haka fa ake yi. In ba haka ba ko za ku yi ta dawurura wuri ɗaya ne. Ko lokacin da wasu tsagera ya zamanto an ja su ana son a taɗe tafiyanmu, wanda na gano haka da yawa daga cikin waɗanda muke gudanar da tafiyar su ko ba su gade ba. To sai na ɗauki wasu matakai wanda matakan bai ma waɗancan daɗi ba, bai ma waɗannan daɗi ba. To amma sai Allah ya sa wa matakan da na ɗauka albarka. Kun san Allah, banda na ɗauki wannan matakan, kun ga wannan zaman da muke yanzu muna wannan abubuwan, wala da ba zai yiwu ba.
Saboda abin da aka shiryo za a yi na makirci. Da ya ci gaba ko a tsakiyar zuciyarmu suke, ɓannan da za su yi mana yana da yawa. To kawai sai na ji labari ai an ba da shawaran kaza za a yi. Wallahi wallahi sai ne sujudan godiya da na ji. Na ce tsarin ya yi daidai. Yawa ba gashi yanzu hankalin kwance ba. Ni ba abin da ke damuna a duniya. Amma wani zai ce to ai da ba za ka iya gyara wannan ɓannan ba. In dai ya zama minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-akhirah, kwaɗuri ɗaya ko kun dinga karo kenan. Me ke sa yanzu ake karo a Najeriya? Saboda wasu na son su gyara, wasu na son a ci gaba da me? Ɓanna. Za ta samu matsala ne. Kuma tsarin ke goyon bayan ɓannan. Yau da a ce mutum zai iya rikidewa ya ce ya koma ya sa kaki ya ci gaba ko, ya sai mu ce Buhari ya sa kaki. In ya gama ya ritaya ya ci gaba. Kuma ko misali ɗauko Abacha, Allah ne ya rufa mai asiri, da a ce misalin ya cire kaki ya shiga takara ko, ƙarshen ta hawan jini ma zai kashe shi. Sau da ya saba ya jawabi ya ce dissolve. Kuma shi ke ya tabbata fa. An gane, amma yanzu misali za ka ce dissolve ne, sai majalisu ce a yanzu misali wai nike ji ban san tabbaci ba ku taya ni. Lokacin da aka ce budget na 'yan sanda in je majalisa ba za su sa hannu bai ce kasa sa, shi kuma zai janyawa, zai janye yaran shi. Jama'a duk wani iko da mutum yake takama da shi na banza ne in ba jami'in tsaro. Ana janye maka da kai da shi ɗaya ne, za ka iya kama shi da kokawa, ba wanda zai ce don me. Dama tsoron da kake ji kada wancan ya harbe ka. Ai gwamnati ana tsoronta saboda waye? Saboda jami'an tsaro ne fa. Na rantse da Allah in ba su da su da talaka uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. To yanzu misali sanata ya zo nan waje ya maka rashin kunya ba sai ka mamare shi ba. Mene ko kowa kawai za ku yi? In je kai ƙara 'yan sanda su ce na ruwansu. Shi ma yana da ƙarfi sai ya zo ya rama, in bai da ƙarfi kuma ya Allah ya sa. Allah maɗauki sarki ya sa mu dace. Kun ga Abdullahi dan Ubay dan Salul, ka sa abin da ya sa ƙyale shi ne dar'ul mafasid aula min jalabil masalih. A wannan ne kawai ya sa ƙyale shi. Ma in ba haka ba, duk dalilan annabi ya hukunta sun tabbata ba. Amma Allah ko ƙaniyanka ba taɓa ce mashi ba. Aka bar shi ya tattara tsiyan shi ya tafi. Haka ake yi. Yanzu wani yaro zai taso yana maka rashin kunya ko, sai ka tsaya ka kalli matsayin kuɗa. In ka tanka mashi in aka zo magana me za a ce, za a ce habawa ne da girman ka. To tun wuri kar kai me, kar ka tanka. Aka zo a ce kai baka da kunya ne yanzu wannan ba yanka ba ne. Amma faɗa zu da yake maganan banza, ka ji me? Ka ji zafi a ranka. To amma sai ka haƙura, dar'ul mafasid ɗin ke aula min jalabil masalih. Za ka yi tashi kamar mare, amma marin zai iya zama me? Da matsala. An gano wannan da kyau ko? Yanzu misali a samu ɗan ƙarami a nan wajen, ɗan ƙarami wanda ya fi ƙanƙanta a cikinmu, ya je ya samu Musa gace yana zagin shi. Yanzu ina wajen zan ce Musa ƙyale shi. Shi kuma ƙarshen ta me zai ji? Ya ƙaramin yaron ne zai zo yana mana rashin kunya. Kana taɓa za a ce kalli girman ka da Allah, yanzu ɗan wani yaron kake cuta, ko da shi ne bai da gaskiya. Sai ƙyale shi kawai, dar'ul mafasid ne. An gane wannan? Muna tafiya da abokina a mota dab da fara azumin nan. Kawai mu ban ma san me ya faru ba. Sai wani ya zo zai overtaking ɗin mu a mota sai ce uwa ku. Wallahi mun san me muka yi mashi. Wanda ke tuka motan ya fusata, na ce ba zai tafi. Sanda ya ce uwa ku na waigo, wanda yake baya yake suke tafiya su huɗu ne a cikin motan, biyu ga biyu ba, sai ce sai ala gafata malin ne. Ana gaba sai suka sa mana hannu matsaya.
Sai tsaya ce, don me za ka tsaya mu tafi da Allah? Na ce ƙarshen ta sun tsaya ne a faɗa. In ka tsaya sai a faɗa. Shine sai biyo ya tsaya tun da express ne. Dan Allah algabta malam, kwana biyu ku yi haƙuri, wallahi bai kyau. Na ce sai na gane shi. Na ce a'a, ya yi fakin. Wallahi sai ya ji kunya, har shi wanda ya zage ma na san shi. Shi ne muka tambayi wai me muka yi ne dan nan gaba mu gyara ka zage mu? Koko wai tun da zai ke bin mu a baya ya kosa mu wuce don ya overtake mu ko mun ki mu wuce. Muka ce to ba motar mu ba ne, kuma titin nan da mu da kai ai ɗaya ne, ba wani dalilin da sai mun yi gudu. In kana ganin cewa mun tsare maka waje, ka fita sama mana, ga space da yawa. Ko kuma haka kake ji, kai baya ka jira sai motoci sun tafi kaga space, sai yanzu ba gashi ka zo ka wuce ba, amma me na zagi? Shi dai a yi haƙuri. Muka ce to in ba mai haƙuri ba za mu kama ka da kokowa ne. Da mun rama an bi shi da gudu an yi goge, gashi yanzu an san juna. A abun kunya ya samu ko bai samu ba? To me ya faɗi shi? An gane. Allah maɗauki sarki ya samu dace. Sai ta da labarin wani abokinmu, wasu na tafiya a wata tsohuwar mota, sai wata mace ta zo ta musu irin overtaking ɗin pip. Sai wanda yake ɓangaren mai zaman banza sai ce, wane ba gani? Ya ce ina gani. Ya ce mace ce ba bita ko za mu mutu sai mu wuce. Gaji waye bita ko za su mutu? Ya ce ba shi direban ya san motar shi yadda ke ba ta iya ba, wajen kuma sabuwar mota ce. Wai dan me mace za ta yi masa haka? Ai ba ita ne ta yi ba, menene ya yi? Motar ce. Inda gaske take so ta zo a zuba tsere ta sauka a motar nan ne za ta gane cewa za a iya ko ba za a iya ba. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.